Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Ga cikakkun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanan su. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya na duba yiwuwar sahalewa jihohi domin kafa 'yan sandan su, yayin da gwamnoni suka bayyana cewar babu buƙatar buɗe iyakoki wato boda domin shigo da abinci ƙasar. A daidai lokacin da ake shirin mayar da wani ɓangare na kamfanin mai na ƙasa zuwa jihar Legas daga babban birnin tarayya Abuja. Majalisar Wakilai ta Tarayya a Najeriya ta roƙi shugaban ƙasa da ya sake yin duba a kan kuɗin aikin hajjin bana tare da yin rangwame a kai. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce akwai babbar barazana a Najeriya, musamman ga halin da ake ciki. 'Yan bindiga sun sauya salo a Zamfara yayin da suke yi wa matan aure da 'yan mata fyaɗe a cikin gidajensu. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Alhamis 5 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 15 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na duba yiwuwa don amincewa jihohin ƙasar kafa 'yan sandansu a wani salo na magance matsalar tsaro. Shugaban ya nuna amincewar tasa ne yayin da ya yi wani zama da gwamnonin ƙasar yau Laraba. Shugaba Tinubu ya kira taron gaggawa ne a fadarsa domin tattauna hanyoyin da za a bi don kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Zaman ya mayar da hankali ne akan batun tsaro da tsadar kayan abinci, wanda jihohin wato da suka yi amanna cewar ƙasar ba ta buƙatar shigo da abinci domin saukar da farashin na cikin gida. Ministan yaɗa labarai a Najeriya ya shaida cewar ko da an cimma matsaya akan haka, akwai ayyuka da za a yi wanda tattaunawa tsakanin jihohi da shugaban ƙasa za ta ci gaba. Tun a shekarun baya wasu daga cikin jihohin ƙasar ke neman amincewar gwamnatin tarayya domin kafa 'yan sandan jihohi, wanda hakan zai bayar da damar sauƙaƙa ayyukan ta'addanci da ya addabi ƙasar. Tuni dai wasu jihohi kamar Zamfara, Katsina, Sokoto da wasu na kudancin ƙasar suka samar da 'yan sa kai tare da basu horo domin taimakawa jami'an tsaro a ɓangaren tsaron jihohinsu. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya nuna tsoro dangane da halin da ake ciki na yunwa a ƙasar, wanda ke ɗauke da miliyoyin matasa marasa aikin yi. Sarkin ya yi wannan jawabi ne a taron kwamitin zartarwa na shugabannin gargajiya na Arewa wanda ya gudana a Kaduna ranar Laraba. Ya ce matsin tattalin arziki da wahala da 'yan ƙasar ke ciki a yanzu babbar barazana ce, kuma hakan ya sanya mutane da dama a cikin fushi. Haka kuma ya magantu dangane da batun tsaro, wanda ya ce a wannan lokaci wasu gwamnoni sun koma kan kujerunsu yayin da wasu suka samu dama a karo na farko. Sarkin ya ce mafi yawan cikin mutane a yanzu ba sa iya ciyar da kansu saboda wahala da tsadar rayuwa. Batun rashin tsaro da ƙaruwar talauci abubuwa ne masu girman gaske da ya kamata shugabanni su yi duba a kansa. Sarkin Musulmi ya yi kira ga gwamnoni da su haɗa kai da shugabannin gargajiya domin magance matsalar tsaro a jihohinsu. Sannan ya yi gargaɗi don ganin an samarwa matasa aikin yi, domin a cewar sa matuƙar aka bar matasa babu aikin yi kuma babu abinci ga talauci, to kuwa lallai akwai gagarumar matsala a nan gaba. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta roƙi Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya rage kuɗin aikin hajjin bana wanda aka ayyana naira miliyan 5. A zaman majalisar da ya gudana yau Alhamis, ɗan majalisa mai wakiltar Makarfi da Kadan a jihar Kaduna Umar Ajilo shine ya gabatar da ƙudurin. Ɗan majalisar ya miƙa ƙudurin ne bisa yadda ake zuwa aikin hajji, wato bisa yadda aikin hajji ya kasance cikin shika-shikan musulunci. Majalisar ta fahimci cewar kuɗin da aka saka naira miliyan 5 matsakaita da ƙanana ba za su iya samu damar sauke faralin ba. Wato duba ga halin da ake ciki, majalisar ta nemi shugaban ƙasa da ya sake dubawa tare da yin wani abu na ragi daga cikin kuɗin da aka saka. Idan makamanta ba, a jiya mun kawo muku labari cewar fiye da kashi 70 na maniyyata a jihar Jigawa sun kammala biyan kuɗin aikin hajjin su kamar yadda hukumar ta bayyana.
Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok duka a Matashiya TV, ko kuma Twitter at Matashiya. Kazalika kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku, ko kuma bamu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku takace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Tuma da labarkanmu da dawowa. Hukumar kula da man fetur ta ƙasa a Najeriya NUPRC na duba yiwuwar mayar da wani ɓangare nata zuwa jihar Legas. A wata takarda mai ɗauke da sa hannun Dr. Kelechi Onyekachi Ofoegbu a madadin shugaban wadda ya sanya wa hannu. Hukumar ta ce za ta yi hakan ne bisa yadda ake kashe maƙudan kuɗaɗe wajen zirga-zirga daga Legas zuwa Abuja. Takardar mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Fabrairun shekarar 2024, hukumar ta ce hakan zai taimaka mata wajen samun nasarar gudanar da ayyukanta. Sannan sun buƙaci kowane ɓangare na hukumar ya bayar da adadin mutanen da ke ƙarƙashinsa tare da ɓangarorin da suke ciki domin duba mutanen da za a iya sauya musu wajen aiki zuwa Legas. Hukumar ta saka ranar Juma'a 23 ga watan Fabrairu domin kammala aikin tantancewa da karɓar ɓangarorin da kuma sunayen don ci gaba da gudanar da ayyukansu. Idan ba a manta ba, a baya hukumar kula da jiragen sama PAN da Babban Bankin Najeriya CBN sun ayyana mayar da wasu ɓangarori daga cikinsu daga Abuja zuwa Legas, wanda hakan ya jawo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasar musamman ma arewaci.
Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta samu nasarar kama wasu matasa bakwai bisa zargin damfara ta yanar gizo. An kama matasan a Makurdi, babban birnin jihar Benue, ranar Laraba. Hukumar ta ce akwai wasu da take zargi sun buɗe cibiya domin bayar da horo yadda ake damfara ta yanar gizo. Jami'an sun samu wato sun fara kama wasu matasa uku na farko a wani gida da take zargi waje ne da suke horas da mutane akan damfarar yanar gizo. Daga cikin kayan da aka samu a wajensu akwai na'ura mai ƙwaƙwalwa ta tafi da gidanka wato kwamfuta da kuɗi wato da katunan cirar kuɗi na banki, sai wayoyin hannu, janareta da kuma mota ƙirar Toyota Corolla. 'Yan bindiga a jihar Zamfara sun ɗauki sabon salo na tilastawa mutanen wasu ƙauyuka yin hijira. Salon da 'yan bindigan ke yi na yi wa matan aure da 'yan mata fyaɗe a cikin gidajensu ya sanya da yawan mutane yin ƙaura daga ƙauyukansu. A wata tattaunawa da BBC ta yi da wani magidanci, ya ce sun kashe mutane a Kalgon Kunci da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Ya ƙara da cewa kashi 70 na mutanen ƙauyen sun yi hijira zuwa wasu ƙauyukan. Kafin haka, 'yan bindiga na shiga ƙauyen tare da yin awon gaba da dabbobi da kuma yin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, sai dai a yanzu sun sauya salo. Ya ce a yanzu haka suna zuwa tun safe su wuni a garin suna aikata fyaɗe ga matan aure da 'yan mata a ƙauyen. A ɓangaren gwamnatin jihar kuwa, Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar, ya ce gwamnati ta sane kuma tana iya ƙoƙarinta domin kawo ƙarshen lamarin a ƙauyen da ma sauran abubuwan da ke faruwa na ta'addanci a faɗin jihar baki ɗaya. Duka duka da wannan labarin muka kawo ƙarshe. A madadin dukkanin abokanan aiki, suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance da asubahin gobe a takaitattun labarai na Matashiya TV. Sai an ku.